فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka bayan sallah ta la'asar, kamar yadda aka saba dukkanin shekara ana gudanar da tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wata mai albarka, wata na Ramadan. Gashi ko bana Allah subhanahu wata'ala ya kaddare taruwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka tare da huskoki masu albarka kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yanda ya nuna muna farko wata wannan mai albarka, Allah nuna muna ƙarshensa. Dukkanin alkharran da ake samu a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya sadar da wannan gare mu. Dukkanin sharri da bala'i wanda Allah yake kawar da shi ga bayunsa, Allah kawar da wannan gare mu.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin bayunsa wanda yake kusanta su gare shi. Allah ka kusantar da mu zuwa gare ka ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka karɓi ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka da sauran watanni. Allah ka sa mu mutu muna musulmi wanda ka yarda da su ya Allah. Wanda sun karasu musulmi wanda ba su ga wannan wata mai albarka ba, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Yau shine ini na farko a cikin wannan wata mai albarka, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai har yau dai 1 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci.
Amin.
To ci gaba da tafsiri wanda muke yi kaki wata na Ramadan, tafsiri na ƙarshe na rana ta Laraba, mun tsaya daidai aya ta 10, mun shiga suratul Isra'i, mun kwana daidai aya ta 10, haka ne ko?
Na'am.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Duk bayanin wannan ayoyi ya gabata. Ayar da za mu tashi akai aya ta 11. Allah ya ce wa yad'u al-insanu. Na'am.
ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
To wannan aya Allah subhanahu wata'ala zai karantar da mu al'ada ta mutum ɗan adam. Allah shi ya halicci mutum kuma shi ya san ɗabi'arsa. Sai wanda ya tsarkake daga cikin bayunsa wanda bai siffanta da wannan siffa ba. Amma galibi ɗaya adam haka suke. Da shi ne Allah ya ce wa yad'u al-insanu bi sharri. Ɗan adam zaga yana ma kai ne addu'a ta sharri. Ɗan adam Allah ya ce yana yi wa kanshi addu'a ta sharri. Allah ya ce du'a'ahu bil khairi, ma'ana ka du'a'ahu bil khairi. Iri yanda yake ma kai ne addu'a ta alkhairi, to za ka samu ɗan adam kinnan haka yake ma kai ne addu'a sharri. Yanda yake fata alkhairi ga kansa, yanda yake fata alkhairi ga ɗiyansa, yanda yake fata alkhairi ga dukiyarsa, haka wani lokaci yake fata sharri. Shi da kai ne yake jawo maka shi sharri, yake roƙa maka ne sharri ga dukiyarsa, yake roƙa maka ne sharri ga rayuwarsa, yake roƙa maka ne sharri ga iyalinsa. To Allah ya ce ɗan adam haka yake. Saboda me? Allah ya ce wa kana al-insanu ajula. Saboda ɗan adam gaugawa, mutum ne mai gaugawa. Saboda gaugawarsa yasa yake yi ma kanshi addu'a ta sharri. To wannan aya maluma sun bata ma'ana guda biyu. Ɗan adam yana roƙa ma kai ne sharri iri yadda yake roƙa ma kai ne alkhairi. Ma'ana ta farko shine mutum yake ma kai ne fata sharri ga dukiyarsa ko ga rayuwarsa ko ga ɗiyansa. Iri yadda dai mun ga al'ada dai yadda ake yi, sai ga mutum ya tashi zagen ɗanai, sai ga mai lala addu'a cikin zagin, mai ohani rayuwarka, ka Allah waddaranka, Allah shi ma kaza. Ai kaga wannan addu'a ce kai ma ɗanka, addu'a ta sharri. Ko gaji mutum yana shi da kansa yake cewa ga rayuwar tashi mai unhaninta, shi bai ga unhanin rayuwar shi ba, bai ga unhanin zaman shi duniya ba. Kaga duk wannan fata ce yake maka ne fata sharri. Ko ɓangaren dukiyarsa, wannan sana'a mai unhaninta, ga sana'a ai ƙara banza da ita, kaza kaza. Duka wannan addu'a ce ta sharri mutum yake makansa. Haka cikin iyalinsa, ga mutum na cewa min unhani waɗanga mata, in mace guda ce min unhani waɗanga mace, ga hinan dai. To duka wannan addu'a ce ɗan adam yake makan shi, addu'a ta sharri. Kaga irin yanda yake makan shi fata alkhairi, wani lokaci kuma za ka gan shi na makan shi fata alkhairi. Ga ɗansa shi mai addu'a ta kware, ko ga dukiyarsa yana addu'a ta kware, ga rayuwarsa yana addu'a ta kware, irin yanda yake maka ne fata ta sharri.
To ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu sun ka ce ɗan adam iri yadda yake mukan shi fata, abinda an ka halitta mai mubahu ne gare shi, abinda an ba shi dama shi roƙi wannan. Misali, in mutum ya tashi aure, ai yana daga cikin abinda annabi ya zaba muna kawai ya samu mace mai addini ko? To amma kun ba a hana maka ka roƙi irin siffar da kake so ba, irin kalar da kake so. Kaga wannan mubahu ne gare ka. In hora ce ka ce mai addini amma kana son hora, ko ka yi maka addu'a wannan. In mai addini ta ce dai amma doguwa, ko in mai addini ta amma gajera, ka kana makanka wannan Allah ya baka irin ta, ko Allah ka bani irin mace kaza, irin wadda mutum yake abin nan jeran towa. To kaga abin da mubahu ne an bashi wannan dama. To haka abin da an ka hana mai, an ka haramtar da shi, an ka tsoratar da shi, ya san haramun ne, shari'a ta ja kunne ne a kai, to kuma har yau sai ga yana roƙa maka ne, yana addu'a da wannan. Misali, yana son fasikanci ga wata, sai ga yana roƙon Allah. Ɗan adam fa yake cewa Allah shi bashi sa'a kan wanci, ha Allah ce ya Allah kaga yadda take cikin zuciyata, Allah yana kazanta, Allah ka ga shi mai kai ne addu'a ta sharri. Kaga wannan addu'a ta yake maka ta sharri, irin addu'a da yake maka ne ta alkhairi. Ko da ta wajen wani yana so ya zalunce shi, addu'a yake roƙo Allah yake yi, ce Allah shi ba shi sa'a, har ya ma bata, Allah ka ba sa bisa shegen can, ya dai hau sama gare shi. Ai ga duka addu'a ce ta sharri. Abinda Allah ya ce haramu na, amma kuma yau roƙon Allah kake, Allah dai shi baka. Kaga in ba Allah ba, ai Allah shi hana ma ba, kuma roƙo ne kake, Allah ka bani abin nan. To dan adam haka yake. To amma kuma duka rahama ta Ubangiji, wani wuri Allah ya karantar da mu, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Irin addu'o'in da Allah yake karɓa muna na alkhairi da muke yi, Allah ya ce irin yanda yake gaggauta ya karɓa muna addu'o'i na alkhairi da muke yi, inda addu'o'in da muke makan mu na sharri, inda Allah yana saurin gaggauta karɓa muna, Allah ce duniyar nan da ba wani adam, da ba wani adam. Saboda irin yanda kai kake makanka wannan addu'a na cewa mun umarni ga rayuwa taka, ai ma ƙara mutuwa da ita misali. To ba mamaki ko kakanka ya taɓa yi irinta, da yi ta inda Allah ya karɓa da ba a samun ka, ko ba haka ba? Shi ma wani can da kaka ne inda an karɓa da ba a samu, kaga lako zai ilai ba ajalo, da babu kowa wanda adam da kowa ya mutu. To amma rahama ta Ubangiji sai ga mutu ya maka ne addu'a ta shirri, amma Allah ya ƙyale shi. Kai ma ɗanka addu'a ta shirri sai Allah ya ƙyale ka. Musamman in akan zalunci ne kai ma ɗanka addu'a. Akwai masu yi ma ɗiyansu addu'a ta sharri, ka Allah tsine ma Allah shi ma kaza. To kaga inda Allah na karɓa wannan, da duk ya son halaka. Amma ko ka yi ta sai Allah ya ƙyale ka can da hizgar shaidan ce Allah ya barka. To shine Allah ce inda Allah na gaggauta muna irin yanda yake gaggauta muna addu'a ta alkhairi da muke yi, to da duniyar nan babu kowa. Ga wannan aya dai tana ladabtar da mu dan adam, duk yanda abin ya tsanani ka bi abu a hankali, kan gaugawarka ta sa kai maka kanka fata sharri, kan gaugawarka ta sa kai maka kanka fata sharri. Shi yasa ƙarshen aya Allah ya karantar da siffa ta ɗan adam, ɗabi'a ta ɗan adam, wa kana insanu ajula. Ɗan adam gaugawa gare, gaugawa. Yanzu mutum na ya tashi yana zai aure, ba mamaki ya roki Allah, Allah ba shi kalan mace da yake so, mai addini, mai kaza, mai kaza. To shi ko Allah ya san jinkirin nan da za shi ma shine alkhairi gare shi, bai sani ba. Kama ga kai an ga abu sai ga gaugawa sai ta sa har ma shiga kai na gidan inda zai abin zai rasa ma addini shi. Ka gaugawa shi ta sa haka. Ko kana roƙo Allah baka aihuwa, ba mamaki akwai lokacin da Allah ya ɗiba maka jinkirin da Allah ya ma ya sa alkhairi na gare ka. Amma sai ga mutum yana ta mata kai, ni dai mutum dai in samu da babu ruwa na wani iri, ni dai in samu da in shiga taro, ko wani iri na dai Allah ka bani. Da adam yana haka ne. Ko ɓangaren dukiya, Allah mu dai kuɗi dai ko ta wacce hayya mu dai Allah ko ne iri na ko na dogowa na a bashi. Ta kan saboda gaugawa ɗan adam, gaugawa shi ya hankuri ya Allah ya bashi, amma sai ga yana ta sabbatu, yana ta magunan da ba su dace ba. Allah ya kare mu. Na'am.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce wa ja'alna al-laila wan nahara, mun sanya dare da ini su kasance ayatai ne, ayoyi guda biyu. Dare aya ta, ini aya ce. Shi yasa daga cikin manyan manyan ayoyi sai Allah ya kire dare da ini aya ce. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar. Daga cikin ayoyi na Ubangiji wanda bawa zai gano cikar kudura ta Ubangiji akwai dare da ini. Kai da garin dare ya shigo, ka san wannan ba mai iya shigo da shi sai Allah. Ana cikin dare ini ya shigo, ka san ba mai iya gudanar da wannan aiki sai Allah. Kuma da'ibai na ko da yaushe ne, da'iman abada haka ne suke yi. Tun taso ka duniya ba taɓa ji an ce ga wani ini ini ne kawai an ka abin da an ka dawo cikinsa ba, dare san bai shigo ba. Duk tarihin duniya ba taɓa ji an ce ga wani dare ba, dare ne kawai ini ya ƙi shigowa, ba taɓa ji ba. Yanda baka ji ba haka babanka bai ji ba, haka kakanka bai ji ba, haka saboda aiki ne na Allah. Ba wata na'ura ba ce, ba wani motar ba ne na wannan adam ballantana ya ce ya gaji. Dole sai ku yi hankuri a yi muku sanarwa a ce yau duk mai abin da za shi da ranar shi yau gobe ba ku samu ini, ko kuma duk mai abin da za shi cikin daren ga gobe ba ku samun dare. Aiki ne na Allah, sun Allah Allah ta yi atkana kulle shay'in, aiki Allah ba mai irin shi. To haka kullun dare da ini suke, ba mai huce lokaci ne. Kuma kullun da'iman abada Allah ce ya talubu hasisan, dare yana neman ini da gaugawa, to haka shi ma ini yake neman dare da gaugawa. Babu wanda ya gaje ce ya kasa, da haka dole yi jinkirin tahowa, ko da haka kai jinkirin tahowa, ko da yaushe haka ne suke. To shi yasa daga cikin manyan manyan ayoyin Allah zai jeran towa sai ya sai dare da ini. Dare da ini manyan manyan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fa mahauna ayatan layli, sai mun ka shahi ayat dare, mun ka shahi ayat dare, sai ta kasance duhu gare ta. Sai zan dare Allah ya sanya ayatai dare ya kasance ayar shi aya ce mai duhu, dare duhu gare shi. Kuma duhun nan da dare ya kasance kuma duka dai rahama ce tamu, domin rahama ce gare mu. To shi ne Allah ce sai mun ka shahi ayar dare, dare kasance mai duhu. Waje Allah sai mun sai ayatan nahari, aya ta ini ta kasance mubsira ana gani. Kaga sai Allah ya sai dare ya kasance mai duhu. Saboda mi? Domin rahama gare mu ɗaya adam mu riƙa kwanta muna hutawa, mu riƙa tsaya muna hutawa. Kuma domin mu ya kasance sutura gare mu, sutura gare mu iri yanda za ka yi da dare, da safe ba ka yi haka nan, da rana ba ka yi haka nan, da barci ba ka yi haka nan. Dare Allah ya sai ya muna shi ya kasance libasan, yadda ka san tufafi, yadda ka san ka sanya tufafi ka suturce al'aurarka, haka ne Allah ya sanya muna dare. Kuma har ya sanya muna shi domin mu samu natsuwa, mu samu sukuni. Shi ko ini sai Allah ya sanya muna shi ya kasance ma'ashan, kai kawo wajen neman abinci, a ta neman abinci, da dare yayi kuma a ta a kwanta a huta. To kaga haka Allah ya tsara dare da ini, ayar dare duhu, ayar ini ana gani. Allah ya ce kuma hikima ta biyu, abin nan litabtagu min fadli, kuma domin ko nema daga falalar Ubangiji. Ini a ta a nemi abinci, a ta a nemo abin da za a sutura da sarautuka ɗawainiyar rayuwa. Allah ya ce litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga Ubangijinku. Rahama ta Allah ta gaba wadda a cikin dare da ini, ni'ima ta Ubangiji ko falala ta Ubangiji wadda a cikin dare da ini har yanzu Allah ya ce wali ta'lamu adada sinina, kuma domin ku san adadin shekaru, ko iya lisayin shekaru, wal hisab da kuma lisahi. Ba dan dare da ini ba, rana da wata ba mu iya lisahi, saboda da dare da ini, rana da wata su ne Allah sai ya mu riƙa iya lisahi. Sai a ce watan nan ya kun kaza, yau muna dare na kaza, yau muna ini kaza.
Ya ce muna ini kaza, ita sanadiyar rana ce. Ya ce yau muna dare kaza saboda ta sanadiyar mi? Ta sanadiyar wata ne. Ya wata ya kama, yanzu gashi wata na Ramadan ya kama. Kaga ya ce ana yau gashi an ce yau ɗai, gobe gashi an ce biyu, gashi gashi har shekara ta zagayo. Gari bai shari'a an kai tafsiri na bara, gashi shekara ta zagayo. To ba dan wannan dare da ini ba haka ba mu iya sanin shekara. Inda Allah sai ya muna dare sarmadan ila yawmil qiyama, dare na da'iman abada, ba ku iya san lisahi. Kuma bayan ba ku iya lisahi, ba za ku yi rayuwa ba, rayuwa wadda take abin nan mai daɗi, mai nishaɗi, mai abin nan wadda take cike da rahama ta Ubangiji. Akwai abubuwan da akwai tawaya ciki. Sai kuma kullum cikin aiki da ake babu hutu. Amma rahama ta Ubangiji ga yadda ya tsara al'amarinsa. Duka wannan domin rahama ce gare mu, domin mu ji daɗin bauta ne ga Ubangiji. Amma ɗayan Adam suna nan da yawa zargin Ubangiji suke yi. Wannan na can wanda ba su sallah ba su salati, amma ga su kariba yadda suka rayuwa. Amma mu sallah da kasan kamboli, amma ci da sha su taimana wuya. Ya kaga zargin Ubangiji shi ake yi. Ya ga wannan ya zan kahirci. Allah ya kare mu. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah sai ya mana wannan ne duka domin rahama gare mu, domin mu ji daɗin bauta gare shi. Iri ya shi a ta nemi abinci, ka tai ka nemi abinci, ka gani ka samu aiki yi, sai Allah sai ya maka albarka cikin aikinka. Ita ka wannan rahama ce ta Ubangiji. To shine Allah ya ce wa lita'lamu adad as-sinin wal hisab. Allah ya ce wa kullu shay'in, dukkanin komi, Allah ya ce fasallahu tafsilan. Allah ya ce mun rarrabe su rarrabewa. Komi da kuke gani Allah ya rarrabe komi, ya yi bayanin komi, komi Allah ya kididdige shi. Laqad ahsahum wa addahum adda, ahsahu Allah wa nasu. Komi Allah ne sai komi Allah ya kididdige shi. Ɗan adam kai na kike ganin ini ya to ya huce, kai kana ganin babu wata hikima ta Ubangiji ciki, kana ɗauka ta kamar dai kawai ini ya huce dare ya shigo. Saboda ɗan adam in yana son dare ya shigo ya bai buƙata ta yi, bai ma tunanin hikimar da a cikin ini, bai tunanin rahama Ubangiji da a cikin ini, duk sai a mantar da shi ita. Shi buƙata shi gurin shi yake so ya kai gare shi. Haka in yana da nan da ya gobe da sahe inin ganin shi kamar ini kawai ya jima ban ba huce ba. Bai tunanin irin nan da ya shigo akwai hikimar da ya sa ya shigo, kuma irin nan zai zama shaida gare ka inna liqiyama, sai ya kawo maka shaida me ka aikata cikin shi. Komi Allah ya lisaye shi, babu abin daga Allah yake banza a ce kawai banza ne kawai. Kamar halittar sammai da ƙasai ne da Allah ba banza ba ne, ba ya halicce su ba ne kawai dan dai a hole dan dai a shakata, akwai dalili. To haka shigowar dare akwai dalili, shigowar ini akwai dalili. Kuma sai Allah ya bincike mu, mi ka aikata cikin daren nan, mi ka aikata cikin inin nan. Ga ashe mu kiyaye, Allah sa mu gane. Na'am.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa kulla insanin, dukkanin ɗan adam kowane iri, namiji ko mace. Allah ya ce alzamnahu ta'irahu, mun lazimta ta'irahu, abla da abu sai ce amaluhu, mun lazimta aiki ne fi unuqihi, ma'ana rataye ga wuyansa. Wannan wani ibara ne, wani kama salon magana ne na larabci, wanda su larabu haka dama suke magana. Sai wa a faɗa ga mutum a ce ta'iruka fi unuqika, ma'ana ana so a ce aikin ka nan tare da kai, ta rage ko sharri ko alkhairi dai kai sani. To haka suke faɗi, ce ta'iruka fi unuqika. To shi yasa sai Allah ya karanta wannan aya da salon wannan daman dan su abin da ake nufi, daman sun san abin da ake nufi. Da an ce aikin mutum na tare da shi, Daman kenan duk inda za shi sha na tare shi, ba zai tashi bar shi ba. In tsaye shi ke sha tare shi, in zamna yake sha, in kwance yake sha tare shi, kenan in ma cikin rami ne yake hawa shi sha na tare shi. To shi yasa kenan tunda haka ne ka aikata alkhairi, tunda an ce aikin kana nan tare ka ta duk inda kake, sai an ka misalta shi da ka sarrata da wuya, ko da yaushe yana nan tare da kai. To kuma shine abokin zamanka, to me ya dace da kai kenan shine ka aika, ka kyautata shi, ka yi na ƙwarai domin kwance ka ta yi kyau. Shine Allah ya ce wa kullu insan, dukan ɗan adam, alzamnahu tahirahu fi unqihi, mun lazimta ko mun rataya aikin sa rataye da wuyansa. Allah ya ce wa nukhrijuhu yawmal qiyama, wannan aikin sa da Allah ya rataya ga wuyansa, Allah ya ce wa nukhrijuhu yawmal qiyama, wa nukhriju lahu yawmal qiyama, sai mu fitar da shi gare shi ini na alqiyama.
ونخرج له
Wannan aiki sai ya kasance kitaban, littafi. Aikin kada ka aikata sai ya zanga shi matsayin littafi ne, saboda duk aikin da kake aikata dama ana rubuce shi. Shi yasa alkiyama sai ya kasance wani littafi ne na musamman. Ka diba shekara nawa kai duniya, shekara 20 da kai, kullum abin da kake aikatawa na alkhairi ko na shari ana rubutawa. A yi in shekara 10 ka ƙara bayan 20 kin da gari ka zan shekara 30, to rubutu nawa an kai? Ai ya isa ya kasance littafi, ko ba haka ba? To ina da wanda ya shekara 40, ina da wanda ya shekara 50, wanda ya shekara 60, 70, 80, 100, duk abin da kuma kake aikata ana rubutawa. A kaga alkiyama za a fitar da shi wani littafi ne na musamman. Shi yasa an ka siffanta aikin duka da kake aikatawa alkiyama sai an ka siffanta shi da littafi. Shine wa nukhruju lahu yawmal qiyama, sai mu fitar da shi gare shi ini na alkiyama kitaban, matsayin wani littafi na musamman, yalqahu, wanda shi da adam zai haɗu da shi, manshuran, kuma yana buɗe, yana buɗe, gashi ga aikin shi, sai a muka mishi. Da ko an baka littafi buɗe, me ake nuhi? Ka karanta. Shi yasa Allah ya ce ikra kitabaka, karanta littafinka, ma'ana karanta ayyukanka da ka aikata. Duk wannan aiki ba wanda ba kai ba ne ka yi shi, dukkan ka yi shi. Shi yasa alƙiyama yanda Allah ya bayani wannan aya, sai maluma suke misali yanda ka san duniya ne, yanda ka san duniya ne ana rayuwa da mutum, duk ayyukan da kake aikatawa, laifukan da kake aikatawa sai a rubuta. Wane dai kai ne gashi rana kaza ka ɓaci wane, ka dai sani kuma ka yi rikici da wane, an rubuta. Gobe ma haka, shi ma haka, gata ma haka. Sai ka shigo cikin mutane sai a muka ma wannan littafin da biro, a cewa ne karanta, karanta duk laifukan gudu a ciki. Duk wanda ba kai na ka aikata ba, eh, alama ba kai ba ne. Da Allah akwai wanda bai aikata? Duk shi ne aikata su, ba wani cikin su wanda zai musu, ya san shi ne ya aikata sa, shi ne ya aikata. To duniya kenan, malama sun ce duniya kenan, in an da za a yi mutum misali haka ya san komai shi na aikata shi, to ina da alkiyama? Wanda alkiyama ɗan adam zai tashi mai basira, za ka tashi kana da gani, fa basaruka al-yawma hadid, ganin ka komi kana gani. Kuma Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam zai tashi da basira, duk abin da ya aikata ya sa aikin shi ne. Kakin a ce huta za a da shi, ya san gidan shi, ya san ya cancanta da shiga huta. Da za a ce aljanna za a sa shi, da sha ko bari ne an kai karan kai shi ya sa aljanna shi. Saboda alkiyama babu mai tashi ya ce ma wai wani ina zam, kowa sai inda da shi. Wallahi dan aljanna annabi ya ce ya yi sanin gida ne na aljanna he da gidan shi na duniya. Kaga da yanzu mun kawai da tafsirin kowa sai inda da shi. To alkiyama a ce ta yi aljanna ka, ta yi gidanka na aljanna ka yi sani ne he da gidanka na duniya. Saboda annabi ya ce wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, tun nan duniya an nuna musu ita, take a karɓi rayukansu sun ganta an gwada musu ita. To haka shi ma dan wuta. Aisha sa Allah ce da Allah ce balil insanu ala nafsihi basiratun, sai ce walau alqa ma'azira. Dan adam yana da basira, ya san koda zai je wani hanzari ya ce ga uzurin da yasa, ya san ba a karɓa, ya san wuta ce kawai zashi. To shine nan da Allah ya ce karanta littafin ka, kenan ba wani abu wanda adam zai musu, duk abin da ya gani ya san shine aikata shi. Shi da Allah ce ikra kitabak, karanta littafin ka, kafa bi nafsika, ka isa wa kanka, kai da kanka ka kasance alaika hasiban, mai hisabi ne ga kanka. Kai ka isa ka kasance mai makanka hisabi, ka isa da kanka yau Ka zan mai hisabi wa kanka. Kenan in huta mutum za shi, in aljanna, ya isa shi maka ne hisabi, bai da buƙatar ma wani ƙarin bayani. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin, amin.
Kadiba wani wuri ɗan adam saboda rashin musu, ya san komai shi aikata, sai ga yana zargi wani littafi: ma li hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi na bai barin babban babban lahi wala tana ƙarami. Kaji ba wani abin gama da yayi, wai kaga ya tuna wai hada ɗan abin ga wai da yayi, wai ga shi rubuci. To ina da babban aiki? To kaga ashe da Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, lalle Allah ya gaskiya. Ka isa da kanka kai yau ka zama mai hisabi wa kanka. Allah ka cika mun da imani. Sai Allah ya ce man ihtada, duk wanda ya shiryu, ya kimtsu, ya bi tafarki miƙaƙƙe, karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya rayu akan wannan, Allah ya ce duk wanda ya kasance haka, fa inna ma yahtadi li nafsihi, kan shi ne yau ya shiryu ne wa kansa, mana amfanin shiryu akan shi zai koma. Duk wanda ya kasance shiryayye, kan shi ne yamma. Ashe duniya in ka kasance na ƙwarai, kar ka ce wani ne kai ma, kar ka ce darajar gidanku ta, martaba gidanku ta ka ɗauka ka, wallahi kanka na kai ma. In kana son ka zallala wanda kai na kai ma kanka. Yalla mun fahimta. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa, kan shi ne ya magata, ba ma kowa gata ba. Saboda in ka ce kai ne dan saboda uwayenka, aikin banza ne. Wala taziru waziratu wazra abin da wazra ukhra, za mu gani.
Na'am.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kowane aikin shi za a tambaye shi, ba a tambaye ka aikin babanka ko kakanka ko ɗanka, aikin kana za a tambaye ka. To kaga ashe man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, duk wanda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa, mana kan shi ne yama. Allah ya ce wa man dalla, duk wanda ko bace ma gaskiya, ya kibe shari'a, ya kibe karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce shi ma fa inna ma yudillu alaiha, ya bace ne wa kansa, kan shi ne yama, kan shi ne yayi ma, bai cuta ma kowa ba, bai bakanta ran kowa ba, kan shi ne yayi ma. Saboda lokacin da zai kuka, zai haɗuwa da musiba, wanda yake gani yayi ne dai ya kuntata mai, yana aljanna. Kuma rahama ta Ubangiji, in an zo alkiyama babu bakin ciki malam. Ko da mutum yana gani a ɗauki baba ne, Allah ya tsare, a ruga shi wata, wallahi abin da shan bai da damuwa. A ɗauki ɗanai, a ɗauki iyali, a ruga su ta, ba abin da babu damuwa. Saboda bakin ciki da damuwa duka Allah ya yaye su ga masu imani. To ashe in ka zanna ƙwarai kanka na kai ma haka, in ka zallala kanka ne kai ma, ba cuta ma kowa ba. Ka san akwai wanda nan rayuwar duniya sai ga wani yayi wata gayya wai dan shi bakantar wani, ce bari ka gani in gwada mai, bari ka gani ma da budurwa zan biyo wurin ce, bari ka gani wallahi da karanta ba zan biyo duk abin da shi, bari ka gani kaza zai yi, bari mu shege aski zai yi duk abin da shi, wai shiga kamar wannan yama kanka shi na yama ai, ko ba haka ba? Ashe mutum ka san na ƙwarai ka yi makan ka gata ne haka, in ka zallala kuma kanka na ka cuta ma ka gani. Allah ya ce wala taziru waziratu wuzra ukhra. Gashi ma wata rai ba ta ɗaukar lahi wata rai, ba ka yin lahi a ɗora babanka, babanka bai yin lahi a ɗora maka. Wata rai ba ta ɗaukar lahi wata rai, kowane sai dai ya ɗauki laihinsa. Wanda wannan aya wasu maluma suna cewa ta sauka ne akan Walid bin Mughira. Walid bin Mughira yana cikin manyan manyan kahiran Makka. Shine yake fara ya ce ittabi'uni ya ahli Makka, ittabi'uni wa kafaru bi Muhammadin wa alayya awzarakum. Yace ku bi ni ya ku mutanen Makka, saboda yana ganin yana da kuɗi, yana da mulki, yana da matsayi. Sai ce ya ku mutanen Makka duk ku zo ku bi ni, ku kafirce Muhammadu, duka nauyin ku yana garan. Alkiyama da za a zo ni ku ce duk ni ne lahin ku gashi garan. Da Allah ya ce bai sani ba ne, wala taziru waziratu wazra ukhra. In ma kaga an baka, sai dai a baka kamisho na kayan sanadiyar batar da wasu, amma laihin da laihin su za a loda musu shi. Dan me za su bin ka? Ai sun san ga shari'a, sun san ga wanda Allah ya aiko, dan me sun ka bi ka? To wannan bin ka da sun ka sai dai a baka kamisho, amma su ko laihin su zunubi sai sun ɗauke shi. Yana mun fahimta, saboda alƙiyama wata rai ba ta ɗauka laihin wata rai. A ce duk laihin ku a gagame a kai mu wani, A yi huta da shi ko a yi aljanna da ku. Allah baya haka ne. Kuma rabbuka bi zallabi lil abid. Ba ga alkiyama ba, idan dan huta ya tashi ya san da huta za shi, Allah ya ce yawaddu al mujrimu law yaftari min azabi yawmi idhin bi banihi. Wayan nan mujrimi yana gurata, yana son wai ya fanshi kai ne saboda azaba wannan ini, ya fanshi kai ne da ɗaya ne. Azaba wannan ini yana son ya fanshi kanshi da ɗayansa. Shi zo ya ce ya Allah ga ɗayan shi duka a ruga su huta, wai shi kenan ya sha saboda ai shi ya aihe su. Allah ya ce wa sahibatihi, yana sabbatu ya ce kuma ya ce ya Ubangiji gata, ya jawo matar shi, wa da mata tai gata ya Ubangiji. Iya gaba a karɓa ce wa akhihi, ina yayi, ina wane wane shi ka bi ko kanin shi, ya ce hadda shi gashi. Duk iya gaba a karɓa ba ya ce wa fasilata allati tuwi, wai duka dangi ne duk a tattaro su. Iya gaba a karɓa ba shi na babban mahaukaci, ya ce wan fil ardi jami'an, kowa da kowa. Ka kenan annaba da manzanni, kowa dai a ruga shi wata shi dai yunji sun ba yunji a tsira da shi shi dai. Kaga hauka ta kai hauka ke. To kaga duka wannan sabbatu ne wanda Adam zai yi, sabbatu na banza. Ashe ka gyara tun nan duniya, ka gyara ka zan mutunan kirki, ka zan mutunan kirki, kai makan gata. Amma ka zalla na mutum ba ka cuta mu ko ba kanka ne kai ma. Allah ya kare mu. Shi da Allah ya ce wala taziru waziratu wazira ukhra, wata rai ba ta dokan lahi wata rai, wata rai ba ta dokan nauyi wata rai. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina, ba mu kasance masu yin azaba ga bayu ba haka nan kawai, a hatta na ba'atha rasulan, sai mu aiko manzo, sai an muku girgidi, sai an muku wa'azi, an tunatar da ku. Wannan lokaci in kun ki, to kuma abin da zai biyo baya bai da kyau. Allah ya kare mu. Na'am.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
To gashi Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu cewa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula. Ba mu kasance muna yin azaba ba ga al'umma sai lokacin da muka zo musu manzo ya karantar da su shari'a ta Ubangiji, ga yanda ake bauta ga Ubangiji. In sun ki ba su bi ba, wannan lokacin sai Allah shi mi sai ya azabtar da su. Haka ne al'ada ta Ubangiji, ba ta yawa a kashe bayu a halakar da su kan banza a sai lokacin da sun ka kibiyar dokar Ubangiji. To kuma wannan aya har sai Allah karanta da mu wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna nuhin mu halakar da alƙarya, mu halakar da ita a manta da tarihinta, Allah ya ce amarna mutura fiha, sai mu yi umarni ga mutura fiha, mayya mayya, majiya daɗin gari, masu faɗa a shi shugabanni. To mi za musu umarni? Sai wasu su ce fa fasa fiha, wai Allah shi umarni gare su su yi fasikanci. Abinda Allah ke nuni amarna mutura fiha bi ta'a, za mu yi umarni ga majiya daɗi mayya mai su kasance masu da'a, su bi dokar Ubangiji. Mun gane ma'anar ko? To maimakon su bi dokar Ubangiji, su yi da'a ga Ubangiji, sai su canza, fa fasa fiha, sai su ta fasikanci. Yana mun fahimta?
Na'am.
Ba wai Allah ke yin umarni ga shugabanni ba kamar yadda suke fasara, wannan kuskure ne. Kamar za ka yi ma Allah ƙarya ne baka sani ba. Saboda ƙur'ani ya ƙaryata ka in ka fassara cewa Allah yana yin umarni ga shugabanni su yi fasikanci. Saboda Allah cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Kuma aya har Allah ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ashe abin da aya take nuhi, Allah yana yin umarni da su ne, su da ashawa gabanni a musu umarni su kasance masu da'a.
Na'am.
Saboda idan sun kabi to duk kowa zai bi ma.
Saboda su ne shugabanni. To maimakon su bi, su yi da'a ga manzan da an ka turo musu, su yi biyayya gare shi, sai girman kai ya sha su, sai su ga su ga su za a cewa wani shi an manzo. Maimakon su be su yi girman kai su ta fasikanci. Shi yasa kuke ganin tarihi ya ba da masu biyan manzanni su ne wanda ake gani a razurin ra'ayi, wanda ake ganin talakawa ne, wanda ake ganin ba masu faɗa a ji ba ne, ilimin fahimta, wanda ake ganin talakawa ne ba su da hali, su ne masu biyan manzanni, su ne masu karatu, su ne masu biyan manzanni. Amma manya manya yasa gani ya za su bi wannan, kamar yadda yana suke faɗa ga manzan rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya za mu wanda yake marayi, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, dan ba a samu wani babban mutum ba a saukan mai alqur'ani sai a ce sai Muhammadu. Kaga ba za su bi shi ba tunda shi ne. Tare da cewa sun san wanda annan kawai girman kai ne, jiji da kai ne na mayya mayya masu mulki, masu kuɗi. To shi yasa maimakon su bi sai su kasa biya, sai a samu talakawa nan da suke ganin ba kowa ba sai su bi. To yanzu da sun bi su sun kasa imani, to lokacin da sai Allah shi umarni ga manzo na cewa ya tayi bar gari da wanda sun ka imani tare da shi. To yanzu da suke ganin su ne masu gari masu faɗa a ji, sai Allah ya turo azaba ta halakar da su. In gane ko? Amma Allah ba shi musu umarni su zan fasike kuma azabtar da su. Ai haka nan kuma ya ce Ubangiji ya zalunci kenan. Ya an dibi zahirin ayar, yalla mun fahimta. A ce kai ka zallala kuma azabtar da kai, ai wannan bai yi. Yalla mun fahimta. To ashe Allah yana yin umarni ne da su su zan masu da'a, zan masu biyayya, sai su ƙi, sai su koma fasikanci, shine fasiqu fiha, sai su ta fasikanci a bisa ban ƙasa. Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalmar azaba ta tabbata ga garin. Saboda dama Allah ya kaddara duk wanda sun kasa imani azabtar da su ake yi. To yanzu ga sun kasa imani, to sai watan kalma sai ta yi sai ta tabbata gare su. Shine fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalmar azaba ta tabbata ga garin, ga wannan alƙaryar da manyan garin sun kasa imani. Allah ya ce fa dammarna ta dimira, sai mu darkake ta darkakewa. Ya ce mu darkake ta, ma'ana mu darkake mutanen garin, duk gine-ginen da sun ka darkake gine-ginen nasu. Kamar da Allah yake masarwa al'umma, sai ga da su da garin da gidajensu duk babu su, Allah ya halakar da su da mutanen da garuruwa. Wani lokaci kuma Allah ya halakar da mutane a bar garuruwa. Duka haka Allah yake yi wa bayu. Allah ya ce wa kam ahlakana, ai nawa nawa, da yawa mun ka halakar. Kenan ba alƙarya guda ba. Haka Allah ya ce da yawa mun ka halakar min alqurun, na da karnoni daban-daban. Allah ya ce mun halakar da su min ba da Nuhin, bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan Annabi Nuhu haka an samu alƙaryoyi wanda ake turo manzo ga alƙarya, maimakon mayya mayya su bi su yi imani, sai su kasa imani, sai Allah ya halakar da su. To shine Allah ya ce ai da yawa mun ka halakar cikin alƙaryoyi daban-daban bayan shuɗewar Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wa kafa bi rabbika, ya isa ga Ubangijinka, bi zunubi ibadihi, game da zunubi na bayonsa, aikin da suke aikata na laihi, Allah ya isa ya kasance khabira, mai ba da labari, basira kuma mai gani. Ashe duk abin da muke aikatawa Allah zai ba da labari kuma yana gani. Allah ya sa mu aikata alkhairi. Na'am.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
To kun ga wannan ayoyi inda musulmi su yi imani haƙiƙanin abin da wannan ayoyin suke karantar da su, Da ba mai shirki ga Allah. Wallahi da mutum ba zai zama mushriki ba saboda duniya. Dan ya san rabon shi, ko da zaune shi ya zo mishi, duk inda shi ya zo mai, kuma ya san abin da ba nashi ba, duk yanda ya shirka, duk yanda ya race, ba zai same shi ba. To amma saboda rashin yaƙinin mu, sai ga ana ta shiga abubuwa daban-daban. Haka ga karatun shedan ce Allah ya ce tashi in taye ka, kuma tashi in taye ka wai ba ka taye wajen dako ba, ba ka taye kai kwadago ba, a shiga ka shiga dan shige shige.
Shiga maza.
Eh, ka shiga maza, ka ta dan shige shige, har wata yar shirka shirka kai, Allah ne ya ce tashi in taye ka. Daga duka wannan karantarwa ta shedan, Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce man kana yuridul ajila, duk wanda duniya yake nuhi, shi manufa tai guri ne, abin da yake so duniya ce. To Allah ce duk wanda yake son duniya, ita kawai a gaba gare shi, ba ruwa ne da lahira, bai kwaɗayin lahira, duniya ce yake kwaɗai kawai. Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta gare shi fiha cikin duniya. Ba duniya yake so ba, Allah ce za mu gaggauta mai duniyar, za mu gaggauta mai wani rabo na duniya, tun da dama ita yake so. Allah ya ce kun ba abin da yake so ma na shawo, abin da mu muke son mu bashi. Yana mun fahimta, ɗan abin da muke son mu bashi, kuma ba ga kowa ba, ba ga dukkanin mai son duniya ba. Allah ce liman nuri, ga wanda muke nufi. Mun fahimta, kana son duniya, wancan na son duniya, wannan ma na son duniya, dukkan sun taru duniya suke so. To Allah ce za mu gaggauto duniyan nan ga shi mai son duniya, kun ba irin abin da yake so ba, sai abin da muke so mu bashi. Kuma ba ga kowa ba, Allah ce da wanda mun kai nuhi. Shi yasa sai ga mutane ga su duk sun taru, duk an san manuwarsu, abin da suke so duniyar tana abin da na suke so, amma kuma ba kowa Allah ke ba ba, sai wanda Allah ya nuhi. Yana mun fahimta. Ai ya ishe ka misali kawai da yan kokowar garinku ko yan kokowar ƙasanku, ƙato 80, duk mi suke so?
Takobi.
Takobi ko ba gaba? In mutum bai samu takobi, samu mi ɗan galadima, a yi shirka, a yi tsahi, a yi komi, a bar sallah cikin lokaci, ga nan dai komi ana yi dan dai a samu duniyan nan, dan a samu takobin nan. Da Allah kowa Allah ke ba? Ba ko Allah, mutum guda ne. Ka kuma an race, an bar Allah, an bar addini, an shirka saboda dai duniyar tan. Amma kuma ba Allah bai ba mutum ba. Wani ma sai ga ya tsaya ya yi shirka, ya yi shirka, amma kuma shi za a riga ma kayi. Da Allah to min wani shirka. Wani ma sai ya to yana tallata shirka, kana gane shirka ta yana tallata, kuma a cira shi a sako. To kuma amma har yanzu ba su ganewa, saboda shaidan ya toshe musu fahimta. Kaga duk duniya suke so, duk duniya suke so. Wani ma dan abin da ake samu ma na masu kayuka bai samu, kuma da son duniyar na an kace. To haka ne hatta mu'amala 'yan kasuwa da yawa 'yan kasuwa da suke kasuwanci, sai ga wani ya tabiya hanyoyi na shirka. Duk inda an tallata mu wani boka ya tafi, duk inda an tallata mu wani malamin tsibba ya tafi. Ka haɗu da mutum cikin wani sunkurun daji, ba sai inda zashi ba, inda ɗo wani boka na zashi, wani ma shi naɗe kai shi dubara shi kawai ya huce ya tafi. In ta an tallata mu wani boka ne. Kaga da adam ko ina yana iya shiga inda an tallata da shi, ai ga wani malami ci, ai ga wani kaza can. Kuma saboda mai duniyan nan, ƙarshen ta ɗan abin da ma aga hannunsa yana ɗan juyawa da shi, har ya zo ya ƙara shigewa cikin bokaye da malamai, kuma gashi ya komo zero, ya komo zero, sai sabbatu, sai magunguna, sai magunguna. Ƙarshen ta sai ga mutum ya hukaci, saboda ya sa ma duniya, ya sa wa duniya gaba gare shi, shi dai duniyar tana a gaba gare shi. Tun da ko ya sa ta gaba gare bai same ta ba, akwai zaman lahiya? A hankali gushewa za shi, ka gawar sabbatu, ka gawar magunguna. Wani ma magunguna da ke yi wa ba hawa hauka ta ba, a saboda shi na son tana kuma ya rasa, zai ga shi ta sabbatu, shi ta sabbatu, sai a ɗauka ya haukace. To son tana da yake yi wallahi, shi na son kuɗin na babu, sai shi na ta ɗauko muku tarihi, ku kuna yi gaba shi na yi yamma, he ta ɗauko muku wani tarihi, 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 tarihi. Shi wallahi bai san da aka yi ba, wallahi kamar dai ile, wallahi kamar kaza.
Kai ɗan adam ke da. To haka ne shi yake halakar da yawa daga cikin mutane. Wallahi game da duniya sai mutum ya zama mushriki shikenan. Kuma duniya ban same ta ba. Kuma ya ga wani gata ya san ya yi tsahi bai same ta ba. Wani gata ya zan kahiri bai same ta ba. Wani ya shirka bai same, amma har abin bai zai izina gare shi ba. To ashe duk shirkan mutum, duk da mutum yake mushriki, dan abin da Allah ga dama na zai bashi. Dan saboda shine an rabo ne daman koda bai shirka ba ya same shi. Gaugawa ta tashi hayyar race mahayya yana ganin kamar kuma shirka ta tabbashi. Baya tunanin ga wasu can sun bi hanyoyi irin nashi ba su samu ba, saboda su ba a kaddara za su samu ba. To ko shi inda bai shirka ba da ya samu, saboda an kaddara ya samu. To shine Allah ce duk wanda duniya yake so ya gaugawa, shi sa kuma kaga Allah ya kire ta ajila. Man kana yuridul ajila, duk wanda ya gaugawa yake so duniya, ka diba inda Allah ya kire ta ajila, gaugawa gare ta. Saboda duk lokacin da ta bai komowa, ya tahi, ya tahi bai komowa, ya tahi bai komowa. Kuma da lokaci yayi, lokacin bai shiranka, lokacin duniya bai shiranka. In dai za a yi abu lokaci kaza, in lokacin nan yayi, in ba za ka kawai lokaci ya tahi, ya tahi, bai komowa baya saboda kai ya tahi. Saboda ita duniya haka ne Allah ya kira ta ajila, gaugawa, ba ta jiran kowa, ta tahi, ta tahi shikenan. To Allah ce duk wanda duniya yake so mai gaugawa, to za mu gaggauta mai cikin duniya ɗan abin da muke so kuma ga wanda muka yi nufi. To kishiyar shi, wa man arada al-akhirah, wanda shi ko lahira yake so, lahira yake gurata. Ga mu muna guratar lahira, Allah ka ba mu. Allah ya ce wa man arada al-akhirah, duk wanda yake nuhin lahira, wa sa'alaha sa'yaha, kuma yayi aiki abin da aiki, ma'ana aiki na neman lahira. Ba cewa kana son lahira a gane ka kawai babu ruwanka da ibada, babu ruwanka da addini, kuma ce lahira kake nema. Allah ko za a ce mutum ya ce kuɗi shi ke nema kawai a gane sai kwana. Allah wa da kaga nan da wallahi ni kuɗi ne nake tafi da wallahi, amma kuma ya tashi neme su sai kwana. In ya kwanta ya tashi a jima shi kwanta shi koma kwanci. Wani lahiya wallahi kuɗi ne nake tafi da sun ki tuhuwa wallahi. Lalla so zaba da zaune. Amma da Allah. To ashe lahiran ma in ka yanda ka san duniya in kana son ta dole ka shiga maza sai ai gogor waya ko? To haka ne lahira. To balantana lahira ma yasa Allah ya ce wasa'alaha sa'ayaha, yayi aiki kuma abin da aiki na lahira ha. Yasa Allah ya ce wasa'alaha, yayi aiki nata sa'ayan abin da aiki, bai tsaya jan cine ba irin siffan munafikai. Munafikai su ne ke jan cine. Wa inna minhum laman la yubti anna, masu jan cine. To shi wasu alaha sa'ayaha, yayi aiki na lahira abin da aiki. Allah ya ce wa huwa mu'minin, kuma da wannan aiki yana mummuni mai imani. Saboda duk yanda mutum ya aiki na lahira in ba a samu imani aikin banza ne. Shi yasa kuke ganin ga kirista nan suna ta aiki irin kuma aikin da kake gani irin aikin lahira ne, tausayi, tausayawa, tallafawa, ko ba haka ba? Amma da zan babu imani da Allah, saboda mi rashin imanin su da Allah, Allah ya ce su bi manzon rahama ba su bi shi ba, shine rashin imanin su. Sai dai Allah ya biya su na duniya, saboda Allah baya so aikin kahiri. In gane? To ko kayi aiki na lahira da sharadi sai ka zama mai imani. Daman imani shine sharadin karɓa aiki, kuma sharadin karɓa aikin nan na imani biyu ne. Ka a samu ikhlasi, kayi ne domin Allah, kuma a samu mutaba'a, kayi koyi ne da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Aikin gana kai koyi na manzon rahama, karantarwa annabi ce, ba wai ra'ayinka ba ne, a'a karantarwa ce ta manzon rahama. To irin wannan ha masu irin wannan aiki lahira suke so, kuma su yi aiki na lahira ga imani, Allah ta fa ulai kana sa'yuhum mashkura. Irin wannan ayyukan sun kasance abin godewa. Irin su ne alkiyama Allah zai ziyarto su ya ce inna hadha kana lakum jaza'an. Duk abin da kuke gani ku kalla nan da nan ko ina, kana lakum jaza'an, gare ku sakamako ne, saboda wa kana sa'yukum mashkura, aikin ku ya kamata a godiya gare shi. An gode, Allah ya ce an gode. Haba da Allah, wani irin aiki ne. Allah ka sanya mu cikin wannan bayu, Allah ka sanya mu cikin wannan bayu. To sai Allah ya ce, ya Allah ya ce mi gaba.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء محظورا.
To kun ga duniya ko? Kan misalin da muka yi muku, duk yadda mutum ya zan kahiri saboda ita, ɗan rabon da Allah ya ƙaddara mai zai samu shine zai samu. Kuma duk imaninka, abin da Allah ya ƙaddara ka samu shine da ka samu cikinta. Kuma ko da mutum kahiri na babu ruwa da Allah, tun da duniya ce, dama ita duniya ga Allah ba komai bace, sai an ba shi ɗan rabo ne cikinta, sai ya ce ya ce yi bakin duniya ne. Mummuni mai imani shi ma rabon da Allah ya bashi nan duniya bakin rabon shi ne, kaki ya zo ya tarar da babban rabo lahira. Saboda ita lahira ba ɗaya bace da duniya. Rabon da za a ba mutum duniya ba irin lahira ba ne. Lahira ba ta da gami da duniya. Shi yasa Allah ke misalta daɗin lahira da za a kwatanta shi na duniya, sai Allah ce bai kasance face kaɗan ne. Da annabi ya tashi fayyace mana kaɗan daɗin lahira, to ka tsoma hannunka cikin teku, horcen ka abin da horce ya ɗibo na ruwa shine daɗin duniya. Yawan ruwan na teku shine daɗin lahira. Da Allah suna da gami? Ba su da gami. Dan saboda ita lahira ita ce abin bugun gaba, ita ce kamata musulmi shi bugun gaba da ita, shi alfahari da ita, ba duniya ba. Saboda kahiri ne, ita wata abu ce tan daban, a yi zaman ta dai zama na larura a huce wurin. Shi yasa baka iya makahiri keta. Yanzu misali in sahiya za ta yi, sahiya ba nema bace wace, to mu yi haɗin kai musulmi daga yau kahiran tunda sun ƙi bauta Allah, in sahiya ta to da su ga hasken da na sahiya, mu hana musu ganin hajan nan. Da Allah mun iya kyautar Ubangiji ta inda ka samu ya sun samu. Haka ruwan sama in sun gato kuna hana ma gonar kahirai, sai sun samu ruwa, ko haka ba? Saboda kyautar ta Ubangiji. Aihuwa kuna iya hana musu, ce daga yanzu mu ɗaukan mataki kahirai ba su ƙara aihuwa tunda ba su bi Allah ba. Kyautar Ubangiji kace duniya ce, duk abin da kake rayuwa da shi ake baka, kahiri ma sai a bashi. Shine kullun numiddu haula'i wa haula'i. Allah ce duniya ce muna yin kyautarta mu ba musulmi mu ba kahirai. Min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka. Saboda umma kana ata'u rabbika mahdura, kyautar Ubangijinka ba a sha makance ta ga wani, ba a hana ta ga wani. Yadda ka san rana in ta fito kowa sai yawan wanda ita, ko ba haka ba? In dare ya to kowa ya ta ya huta. Ni'ima ce gare ka, ni'ima ce da kahiri. Ruwa su zo, ni'ima ce gare ka, ni'ima ce ga kahiri. To haka ne kyautar Ubangijinka, ba a hana ta ga kowa. In Allah ya zo da ita kowa ya an bashi rabon shi. Shi yasa ko tunda haka ne, ashe duniyar tana ga hannun Allah, ka neme ta ga Allah. Duk wanda zaka shirka ka zo waje ne ka yi shi ma tsayi, shi ma shirka, babu komi ga hannunsa. Faqidu shi Allah ya utihi, wanda bai da bai iya baka, bai da ka nemi abin ga Allah. Allah da kai shi da kanshi ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula, da duniyar da lahira Allah ce duk suna ga hannunmu. In ko abana ga hannun Allah ya kwato shi. Allah bai baka aihuwa ba, akwai wanda ya kwato ma aihuwa. Bai baka mulki, wani ya baka. Duk abin da Allah baka akwai mai ya baka shi. In kaga ka bi wata hayya wai ka samu, dama Allah ya sanya cikin mukaddarin ka sai ka same shi ne. Shi wancan ƙara bacewa na kawai za ka yi, saboda yanzu ka bi hayya ka zo waje ne ka samu, sai shari'a ya karantar da ka gani ko inda baka tashi ai da kulu ya wano ka. Kaga yanzu kuma ya ƙara ce ma ko gobe in ka kishi matsi na dai gwada ma hayya ni dai na ta yata. To shedan haka ne yake malam. Allah ya kare mu daga sharrin shedan. Ana nuna mun lokaci yayi ko? Insha Allah na za mu dakata, sai kuma tafsiri na maraice abin nan na dare jokale insha Allah. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakaniki Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu. Ya Allah bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Gabanin nan kar ku manta da gidauniya ta marayu. Kun san duk wata na Ramadan muna buɗe gidauniya ta marayu, musamman kuma marayun da an karayu da su ɓangaren gina addini, karantar da al'umma. Yau gashi Allah ya karɓi rayukansu, muna buɗe wannan gidauniya saboda abin da sun ka bari baya. Da haka mu yi ƙarfin shaidan, mu taimaka, mu taimaka, mu taimaka da dukkanin abin da mutum ya taimakawa wanda ka san kana rayuwa da shi, ɓangaren abinci ko abin sha ko abin sawa ko wani irin abu, ko ɓangaren kuɗi, duk abin da ka iya ka yi ƙarhi. To an buɗe wannan ƙofa, an buɗe wannan gidauniya, a taimaka fi sabilillahi, a taimaka fi sabilillahi, a taimaka fi sabilillahi.
Ya Allah ka sa mu iya, Allah ka sa mu iya, Allah ka sa mu yi ƙarin shedan, Allah ka sa mu yi ƙarin shedan, Allah ka sa mu yi ƙarin shedan. Kuma kowane irin tawaye, hatta na maza da na mata, kowane iri, na tsohi da na yara, kowane iri. Mun gane ko? Saboda daban-daban ne, babu iri wanda babu. Wanda an ka bari an ba, akwai mata, akwai yara duka, akwai gajiyayi, wani ba maraye ba ne, amma kuma da shi da maraye kusan duk ɗai. Yana a taimaka fi sabilillahi, a taimaka fi sabilillahi. Allah sa mu yi karin shedan, Allah sa mu yi karin shedan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.